ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا شاء ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 10, shekara ta 2025. Muna cikin sharhin Lamiyat Ibn al-Wardi, sannan ina jin muna cikin sharhi na baiti na 20 ko wasaya da ya ce ai bunayya ko wasiyoyi da malam ya jero mana tun daga kan baiti na 21 zuwa na 25, haka ne? Ina jin za mu tashi ma'anil abayat ko ma'anil abayat. Bayan ya ɗau kalmomin ne ya ɗan fassara mana wanda muke ganin suna da wahala, to kuma a dunkule zai ɗau baitutukan ya fassara mana ma'anoninsu, sannan ya zo ya gaya mana abinda kuma suke dunkule da shi. An gane na nan nage na ilimi shine ya ɗau janibul suluki wala akhlaqi. Haka malamin yake yin sharhi, sharhi ne yake yin sa mai kyau na zamani. Mala ya ce ma'anar abayati, ma'anar waɗannan baitutuka wajen guda biyar. Saƙan nazimu ya ce mai tsarin waƙan nan, an gane, a Shek Ibn al-Wardi ya koro fi hadhihi abayati, a cikin waɗannan baitutuka, alfazza wanda babu kamar su, shine alfazza wanda babu irin su. Nasihatan, ya so ya koro mana nasiha ne ghaliyatan mai tsada li ɗalibul ilimi, ga mai neman ilimi. Ya koro nasihohi ne masu tsada ga mai neman ilimi. Istar'a intibahahum fiha, da ya me da ya kula da wato faɗakar da su, zaburar da su daga bacci, ko zaburar da shi mai neman ilimi daga bacci, bi hazan nida'in raƙiƙi, ta hanyar wannan kira wanda yake mai laushi, ba kira irin na ainihin gaggawa ba ko na zafi ko na ɗaga murya, ta hanyar kira mai laushi da ya ce ai bunayya. Ya fuka ce ya dan ya ana amfani da ita in kiran yana nesa, ai ana amfani da ita in kiran yana kusa. Ai bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana. Wa shannafa azanahum, ya ƙawata kunnuwansu. Shannafa ƙawatawa, ya ƙawata azanahum kunnuwan ɗaliban ilimi, bitilkal wasaya as-sadiqa, da waɗannan wasiya ta gaskiya, allati auda'aha hikiman, wanda ya tattare mata hikimomi, siƙat da ya kwararo su, masaƙal musallamati, kwararowa ta dole mutum ya sallama musu. Fabada, sai ya fara bidda'awatin da kira ilal jiddi, zuwa zage dantse, wala musabaratin, da juriya, ala talabi, akan nema. Wasu yadda ya fara kenan, duk ɗalibin ilimi sai ya ainihin mai sai ya zage dantse, sai kuma ya juriya akan neman ilimi, ka'ida ce. Wa tarkil kasali, da barin kasala. Duk ɗalibin ilimi sai ya bar kasala in yana son ya sami ilimi. An gane kai ko ilimin na banza ne, ballantana ilimi na addinin Allah. Falan ya faliha kasulun, mai kasala baya rabauta a kowane yanayi ma, mai kasala baya rabauta. Sun mahassa zikiri, sannan ya keɓanta da ambato alfiqiha fi dini, ilimin da zaka fara nema, yace ka fara neman ilimin fiqhu, ilimin fahimtar addini. Akbarahu, babbansa, wa asgarahu, da ƙaraminsa. Wanne ne babbansa? Fa akbaruhu, babban ilimin fiqhu, ilimin usulid dini, shine ilimin sanin addini, min tauhidin wa qa'ida, shine ilimin sanin tauhidi da aqida, shine wanda ya zama kawazar ba mai. An gane, an zo ana koya muku kuma za a yi targima, shine ake targingimu malam. Wanda yake koya ma tauhidi sai ka ƙi jininsa, haka ka'ida take har yanzu. An gane, duk inda za a koyar da tauhidi wallahi sai an rigima da malamin, saboda kai ka daɗe akan wannan shirkar, kuma shaidan da tuni ya gama da kai, ta dahu, an gane, ta lazabci a zuciya, fitar da ita sai an sha wahala. To kuma shine farkon ilimin da ake fara koyo, wanda mu yanzu ba a farawa da shi, shine akbaruhu min tauhidin, ilimin tauhidi, wa ka'ida da sanin aqida. Wa ka'ida nan, wa ka'ida zaka ce, ba za ka yi maki sara ba.
Can kuma na ce min tauhidin hadda tanwini ma. Nan kuma sai na ce ma wa ƙa'ida, ban ce ma wa a ƙa'idin ba, haka ya kamata in ce. An gane? Eh, to don kada wani wanda bai san nahu ba ya ce ka ji ma wai ban iya nahu ba. Ya sa muke fayyace maka wannan dan suna nan daƙiƙai. Wannan wa a ƙa'ida saboda ala wazanin mafa'ila, an gane, don haka ba zai ɗauki kisra ba. Shi mamnu'un min sarfi ne, haka ake ce mar. Suna nan da yawa. An ce abu mamnu'un min sarfi ana nufin baya ɗaukar kisra. An gane, ballantana ya ɗau tanwini, sai dai a yi mafata fata ta take ta tsayawa a matsayin kisra. To daga cikin su ala akwai ma kana ala wazanin mafa'ila, irin su masajidu. Yanzu ba ga daidai yake da qa'idu ba, masajidu gashi nan, maharibu gashi nan, ya'maluna lahu ko ma yasha'u ko min mahariba. Me yasa baka ce min maharibi ba? Wata masila, me yasa baka ce wata masili ba? Ga min kuma ta biyo baya, amma can sai ya ɗauka wa qudurin, sai ya ɗauki sira, saboda min mahariba ala wazan mafa'ila, wata masila ala wazan mafa'ila, amma wa qudurin fa ba ala wazan mafa'ilin ba ne. Baka ga ya ɗauka ba? Yasa na koma ma Qur'ani dan ka ringa ganewa, ko ba haka ba ne? Min me? Min mahariba, ga min ta zo. Me yasa ba ce min maharibi ba? Wata masili, ana kuna gane karatun ko? Irin sa ne nan. Min tauhidin sai ka ce wa me? Wa a ka'ida, wa a ka'ida, ba za ka ce wa a ka'idin ba, kuskure ne in kai a nahu. Shine akbaru ilimi, shine mafi girma ilimi. Wa sagaruhu kuma huwa ilmul furu'i, shine ilimin furu'i, shine abin da yanzu duk ba mai mala. Ilimin kuma shine tun daga sallah, zakka, azumi, aikin haji, shi ake ce mai ilmul furu'i. Ina fata an gane. To an da batan ɗinka da kan waɗannan kawai ka taɓa ɗauko su littafai ta koya ma tun kana yaro, za ka yi ta haddace su mala kala kala, a bara koya ma hikamu, inda kawai na ce ai gwanda hikamu ma, ka san muna yara a kai na yanke shi ma hikamu, in ka zo kana jansa kafin ka ja gaba mun ƙara ma gaba. Allah da gaske nake ma, an gane? To Allah ya sauka. Wa ganin da laka rahimahullah, malamin nan ya ainihin tafi fi zalika kan haka min wasiyatin nabi, sai da ya fara ɗauko mana wasiyar annabi tukun. Hina qala, da annabi ya ce, kaga da ita ya fara, da annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah yake nufin shi da alheri, man aka ce kowai, in dai Allah yana nufin sa da alheri, yufaqihuhu fid dini, sai ya fahimtar da shi addini. Fiqhu kenan. Kaga shi ma abin da ya fara kenan, ya ce wa ta fil bil fiqhi, shi ma ya fara da wasiyar da annabi ya fara, ita ya ɗauko ya markaɗe ma wasiyar da annabi ya mana, ya ce duk wanda yake Allah yake nufin sa da alheri to zai fahimtar da shi addinin fiqhu. Kaga kenan kishi karatun, in Allah baya nufin mutum da alkhairi ba zai ɗora shi ya fahimci addini ba, ba zai fara da fiqhu ba, sai dai fara da kurin gashi nan dai karatuttuka gashi nan barkatai, wanda da an zo fiqhun addini kuma a nan an sha da shi, sai ga yana taban kaura mala. Allah ya tsare mu. Shi kuma an ce kalmar fiqhu ba ana nufin fiqhun kawai sallah, zakka, azumi ba. Baka ji ya ce ma fiqhu kala biyu ba ne? Akwai akabaru da asagaru. Akabaru ilmul usul, usulud dini shine tauhidi, aqida, shi ya kamata a fara koyarwa. Ina jin a nan ma ai mun yi ko mun dan taba ko mun yi littafi ɗaya na aqida, ina jin daga kansa bai ba. Duk inda nake karatu sai na sa masa littafin aqida. Ba inda muka yi littafin aqida mafi yawa irin ainihin masallacin nan ainihin fegi. Mun karanta ya kai guda 10 ko fi ma, kuma yanzu ma mun ƙara ɗorawa. An gane, idan muna yin alfiyatar tauhidi, baiti 1000 malamin yayi Muhammadu al-Ethiopi akan tauhidi. Duk abin da yake na tauhidi ya markaɗe mana shi, ita muke yi duk Alhamis. Haka ne malam ko? Yanzu muna wajen baiti na 500 ma da wani abu, haka ne, da 60 da wani abu mun ɗora malam. To dole ne a rinka ɗaukar littafin tauhidi ko da an kwana biyu ba ba, a dawo da shi. Kai din da kai a da sai ga yanzu an ƙare ma tini, ana ƙara gyara ma zuciyarka. Haka nake so, wai don mu mutu da imani, mu mutu muna tunawa kanmu tauhidi, sai yasa na sa shi. An gane, wai kafin mu haɗa shi wata in mun tafi dai muna cikin markaɗewa da narkewa cikin sanin tauhidi. Haka mun ƙara tunasantar da kanmu, wanda kuma bai sani ba ya ƙara ji ya ƙara sani. Shine sai yasa kaka ce an gama, ba a gamawa, nan gaba ya ƙara dawowa da wani littafin. Haka ake ana ganewa. Duk inda nake koyarwa sai da na sa littafin tauhidi a wajen, sai mun fara yin sa sannan muke ɗorawa da sallah. Shine ka'ida, kamar da nace muku a nan ma mun yi, ko ba haka ba ne? Allah ya datar da mu. Eh, sharhu sunna, kaji ba? Kaji mun yi sharhu sunna a nan, an gane ko? Ne Imam al-Barbahari nawa ne muka yi? Na Imam Ahmad ko? Kaji ko? Akwai na Imam Ahmad, akwai na Shehul Islam ainihin Barbahari, an gane? Sharhu sunna, sharhu sunna na malamai da yawa.
Dan sun ce Sharhu Sunna, suna bayanin tauhidi ne. Dan littattafai na da can ba a cewa Kitabut Tauhidi, cewa ake as-sunna ko Sharhu Sunna, haka shine littafin tauhidi. Amma ka ji an ce littafin tauhidi, wannan na me? Na mutaakharuna ne, su ne suke samun littafin tauhidi. Ana ganewa? Malam ya ce sun mahazzara, sannan malamin ya tsawatar da mu min al-ishtigali anhu, kada mu shagala mu bar neman ilimi, bi malin, da neman dukiya, aw ahalin, ko neman iyali, aw hadamin, ko mu shagala da bayi, aw hashamin, ko taron jama'a. Mu burin mu kurin mu tara jama'a. Dan siyasa ne kai, so kake ka samu jama'a kawai. Akwai wanda zaka ji duk zuciyarsa sai yoki shi ne ya tara jama'a. Ce jama'a, akwai wanda burinsa ya tara bayi, ko wanda burinsa ya tara kuɗi. To duk wanda ya tara dukiya zai so bayi, zai so tarin jama'a. Kada mu shagala da wannan. In dai ka tara kuɗi zaka so kai iyali, yaga yayi mata huɗu, inda hali da je sayo ƙwarori ma ƙwarorori wajen guda 30, 40 da ya tattara. An gane? To kada ka shagala da tarin kuɗi ka ba ku ban neman ilimi. Ai ya tsawatar da mu akan haka ma. Wala baha, sannan ya faɗakar da mu ala darurati takhfif min an-nawmi, akan dole ne sai mutum ya takaita bacci. An gane? Sai ya ringa yin dan bacci dan kaɗan. Shine at-takhfifi, sauƙaƙawa, minan nawmin, daga bacci, li ɗalibul ilmi. In dai zaka nemi ilimi na addinin Allah, Allah ya ka rage bacci. Amma ka ce kullum cikin bacci, a ba a samun ilimi sai an hora dare. A abita saharanar duja wata bituhu, in ji Imamu Shafi'i. Sannan wata rumu, an gane, ilhaƙi. Kwana ina karatu, kai kuma ka kwana kana bacci, sannan ka riske ni. Kwana kana kuna bacci malam. An gane? Shi kuma ya kwana yana neman karatu malam. Duk mai neman karatu sai ya kwana yana bacci. Ka duba ma da ta Qur'ani, ba za ka zage dan yadda kai karatu ba, ba za ka samu hadda Qur'ani ba. To haka Abu Huraira kwana yake yana karatu, kwana yake yana karatu Abu Huraira. Sai an rage bacci. Fa innan nauma, domin shi bacci, idza tasallada ala nafsi, idan ya samu rinjaye akan zuciya, a sakalaha malam, sai ya nauyar da ita, ba za ta zabura ba akan bin Allah. Wa aq'adaha an alkhairi, zai zaunar da ita ne ga barin neman alkhairi. Kai ba ma mai neman ilimi ba, ko kai da kake neman lahira din, kake neman duniya din, kar kai bacci, kar ka yawaita bacci, ka yawaita bacci, duniyar nan wallahi ba ka same ta ba. Ta yi za ka yi tsakar dare a ta gaya wa Allah, Allah buɗin duniyar, kuma kana son ka samu duniyar. Kaga ta yi tsakar dare kana ta kiyamun laili malam, ka dace da waɗannan sa'o'in. In Allah ya karɓa shi kenan, sai ga kai ma ka zama me? Ka zama dan wata a dukiya. Allah kuma ya an tashi an neme ta. A neman nan nata za a yi tafiya ko ba za a yi tafiya ba? To a tafiye tafiyen nan ko ba za ka yi bacci ba, sai san da ta haɗu tukun, sannan za ka samu kai bacci mai daɗi. Ko ba haka ba ne? Ka aika dukiyarka hanya, za ka kwanta kai bacci ne? Sai ka tasa da addu'a kada yan fashi su tare ma ita. Wani sa'in sai ka bi ta. Ko ba haka ba ne? Ashe neman duniyan ma ba bacci sosai. Allah da gaske nake ma. Haka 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 ilimi ma, haka aikin alkhairi malam. Lizalika, saboda haka, asanallahu, baka ga Allah yayi kirari ba, yayi yabo ala ibadihil mustafaina, ga bayinsa da ya zaba ya tace, mi da me ya yabe su? Bi qillatin naumi, da ƙarancin bacci. Faqala ta'ala, ga abin da Allah ya ce, innal muttaqina, haqiqa masu tsoron Allah, fi jannatin wa uyunin, suna aljannatai, suna idandanin ruwa na marmaro mai kwarara a gidajen aljanna din. Ahizina ma atahum rabbuhum, suna masu aiwatar da abin da Allah ya ba su, suna masu riƙar abin da Allah ya ba su. Innahum kanu qabla zalika, kafin wannan Allah ya ce muhsinina, masu kyautata aiki ne. Sannan kanu, sun kasance, ga mahallin karatun, qalilan min al-layli ma yahjauna. Kaji ba? Duk muttaki, duk mai tsoron Allah, inji Allah ya ce qalilan ne da daddare suke bacci. Qalilan, an gane ko, min al-layli ma yahjauna. Kasa daren suke gida uku, in an baccin gida ɗaya isa, sauran kuma duk ibada ake ga Allah. Ko in ka ga dama ka sanya gida uku, ɗaya na iyalinka ne, za ta buƙaci a yi jima'i da ita, a biya mata buƙatarta. Ɗaya ka kwanta kai bacci, an gane, ɗaya kuma na Allah ne subhanahu wataala. Haka duk bayan Allah suke. Ba ka ba gaba ɗaya iyali ba, ba ka ba ɗaya gaba ɗaya kanka ba, ka sa gida uku, ɗaya kanka don kai bacci ya ishe ka aƙalla awa 3, awa 4. An gane? Awa 1, awa 2 ya ishe a bawa iyali, sauran awannin kuma a ba Allah. An gane? Ya ka zaɓi ƙarshen dare. Haka haka duk bayan Allah na gari suke. Duk inda ƙarfe 3 ta yi kuma an daina bacci har asuba ta keto, daidai lokacin da Allah yake saukowa sama kenan.
An gane ko? Yake kirari, yake shelantawa. An gane? Man yad'uni fa me fa astajibu lahu, wa man yas'aluni fa udihi, wa man yastaghfiruni fa aghfiru lahu. Hadisi ne gangare, Imam al-Bukhari ya fitar da shi, Imam Muslim ma ya kawo shi, sai dai Imam al-Bukhari a cikin Adabul Mufrad, ba a cikin Sahihul Bukhari ba. Wa zai roƙe ni wani abu in bashi? Wa zai tambaye ni wani abu in bashi? Wa zai nemi gafara na in bashi? Har alfijir yake to abin da Allah yake faɗe kenan. Ka san ko Allah mai alƙawari ne, kuma karimun ne, hayyun ne, mai karamci ne shi Allah. Sannan yana jin nauyinka, yana jin kunyar bawa, in ji annabi. An yarfa'a al'abdu ilaihi yadaihi, bawa ya ɗaga hannu zuwa ga Allah, fa yaruddahuma sufra, ya dawo da hannun sufran babu komai, sufran zero kenan. Ka ɗaga hannu kai haka, a dawo da hannunka ba a biya ma buƙatar ka ba, shine ba baka, kai ne ba za a gani ba. An gane? Kafin ka shafa ba a shafa ma, amma kafin ka janye hannun naka Allah ya biya ma buƙatar ka. Baya ɗaga hannu bawa ya ce Allah ba ni kaza, Allah bai baka ba, ba a yi, saboda karimun ne. Haka annabi ya ce karimun ne, hayyun. Sai yasa malamai suke cewa yana daga wata fa'ida, an gane, ta addu'a, kar ka yadda ka addu'a baka daga hannu ba, dan har ka daga hannu zaka samu biyan buƙatar, saboda wannan hadisin. Inna Allaha karimun hayyun yastahi min al-abdi idza rafa ilayhi yadayhi an yuruddahuma sufran. Allah mai karamci ne. To ka san ko mai karamci, duk inda ka je ƙofar gidansa, an gane, ya fito, to wallahi yau ban da abincin da zan ci ne mai gidana, ina dan neman abin wani abu, wallahi sai ya baka, ko shi kenan da shi. Haka mai karamci yake, ko shi kenan da shi wallahi zai je ya ɗebo ya baka. Duk mun karanta tarihin magabata haka suke, haka mai karamci yake. To inna Allah kuma karimun dama, an gane ko? Eh, anta ganiyun karimun. Allah ne ya ambaci kansa da karimun, mai karamci. Wata rana annabi, wani mutum, an gane ko, yana tafiya, yana dawafi, yana ya karimu, ya karimu. Sai annabi yana bin sa a baya, shi ma yana ya karimu. Ya ji daɗin kirarin da yake wa Allah. Yana bin sa a baya yana ya karimu, ya karimu. Sai ya jiyo ya ce da Allah wannan kuma raini kake mun ne? Me kake kwatanta abin da nake kwatantawa? Sai ya ce annabinka ne, baka san annabinka ba? Nan nan ya faɗi kuma ya gaisuwa, ya ce ya annabin Allah, dama ina neman me ma'anar karimu ne, so nake in ganka dan kai ka san Allah, ko ba haka ba ne? Eh, me ma'anar karimu ne? Sai ya ce karimu, to wurin kwatanta ma shine mai dumbuza, an gane, kuma bai san abin da ya dumbuzo ba a takadiri ake gaya ma, kuma ya bayar ba tare da ya san wanda ya bawa ba. In ka lura haka Allah yake. An gane mana, ka lura haka Allah yake. Ya dumbuzo, an gane, kamar bai san abin da ya dumbuzo ba. Sannan zai bayar baya wai ga ido, za a ga ai kafiri an bashi, da yana wai ga ido da ba kafiri ba. Ai ku gane ma'anar wai ga idon, sai ga an kurin ai haka kawai ta dumbuzo muku, ta dumbuzo muku, kowa ya samu. Gashi nan da ɗan iska da kafiri, ko ba haka ba ne, da mumini da waye, kowa ya samu. Karimi kenan. Yace duk wanda zai haka ya irgo, ya irgo, ya irgo, sannan ya ringa duba yawan da ya sani dan miƙa, ba a kiransa karimi. Allah ba a kiransa karimi. Ai kun gane misalin, ya dumbuzo kai ka ce bai san me ya dumbuzo ba, sannan kawai haka ya dumbuza kawai ya bayar ba tare da ya san waye bawa ba. Wannan shi ake cewa karimi. Mutumin nan a nan ya shashsheka ya faɗi ya mutu, saboda shi ya san ya gama. Allah zai mar kenan, saboda jin daɗin wannan bayani na Allah malam. An gane me kake nema kenan? Allah ya ma abuwa, Allah ya ma gafara, kai Allah ƙarshe ne wajen alheri, kaji eh da baiwa da kyauta. Sai yasa karimu ɗin nan malam, ina fata an gane, yana daga cikin sunayen Ubangiji subhanahu wataala, yana daga sifofin Allah alkaramu. Sai yasa ya ce karimun ne shi, hayyun mai jin kunya ne. Kaji fa yana jin nauyi kai mar haka ka ce ba ni ya ki baka. Duk mutumin kirki in ka ce ba ni, wallahi yana jin nauyi, ko shi kenan da shi sai ya baka. An gane, nauyin ka nauyi zai je daga kawai ka tare shi, kana ganin mutum ne mai malum malum riga, an gane, ga kiba ga kyau ga kuɗi da alamun kuɗi a tare da shi. Allah dan bani wani abu, ya ce kai ka yi haƙuri, Allah ba zai ba, karimi ba zai ba. To Allah madaukakin sarki kenan. Da Allah kuna ganewa? Kanu qalilan min al-layli ma yahja'una. Kaje yaban da Allah yawa bayan Allah na gari, kaɗan ne suke bacci da daddare. Fa wali sifatin, kai farkon siffa afana alaihim biha, da ya yabe su da ita, mecece? Huwa qillatu nawmihim. Ko ba ita bace siffa ta farko?
Yace ƙarancin bacci. Wa kaza fi qaulihi ta'ala, haka na ya zo a cikin faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce inna ma yu'minu bi ayatina, tabbas ka san wanda suke imani da ayoyinmu su ne allazina idza zukkiru biha, su ne wanda aka tunasantar da su da ayoyin, aka yi musu wa'azi da ita, aka karanta musu ayoyinmu, kharru sujjadan, za ga sun faɗi suna masu sujjada gare mu, suna masu kaskantar da kai ga Allah. Wa sabbahu, za su rinka tsarkake Ubangiji, bihamdi rabbihim, su hada da yabo da kirari ga Allah, suna subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, haka suke. Wa hum la yastakbiruna, ba sa girman kai su. Bayan Allah na gari ba sa girman kai, inji Allah. Ga mahallin karatun, tatajafa junubuhum, ƙirazansu, ƙirajensu, ƙirazansu suna nisanta, haƙarƙaransu suna nisanta, anil madaji'i, gashi nan wajen anil madaji'i. Barin ga ma kuma ɗaya dokar ta nahau nan ba an maki sara ba, shi ma alawa zana mafa'ila ne, kuma alawa zana madaji'u, aqaidu, mafa'ilu, ba irinsa ba ne? Me yasa nan aka yi maki sara kuma? Saboda alif da lami. Idan aka sa ma alif da lami, to kuma nan yana karɓar kisra. Wa antum akifuna fil masajidi, wa antum akifuna fil masajidi. Da cewa aka yi wa antum akifuna fi masajida, aka ɗauke al ɗin, to kisra fata za a yi mar. To irinsa ne a nan anil madaji'i, da cewa aka yi an madaji'a, to da fata za a yi mar in ba sa al ba. An gane? Don haka wajurra bil fatahati ma la yansarif, kaji ka'idar kenan. Ma lam yudaf aw yaku ba'da al radif, kaji ka'idar kenan. Wajurra bil fatahati ma la yansarif, duk sunan da baya karɓar tanwini shine la yansarifu kenan, za ka yi majarra da fataha ne. Shine inda ne a can na cewa a ka'ida, amma da sharadi ma lam yudaf, mutakar ba ya mai idafa ba, aw yaku ba'da al radif, mutakar ba sa ma al ba. Idan an sa ma al sai ya karɓi kisra, idan an sa mar idafa sai ya karɓi kisra. Kamar yanzu da ka ce masajidukum, to kamar idafa. Zahabtu ila masajidikum, kana sa makum sai kamar kisra. Na tafi zuwa masallatanku, zahabtu ila masaji di di di, dole kisra za ka yi mar saboda kum da ka ce. Na fata an gane ko? Amma da za ka ce zahabtu ila masajida, kaga fata za ka yi mar. Ana ganewa? Ko kuma ka sa ma al, gashi nan wa antum akifuna fil masajid, gashi a nan tatajafa junubuhum anil madaji, gashi nan maki kisra saboda al. Ai kuna ganewa, ba dan al din ba, ba za a sa, ba za a yi maki kisra ba. Ku je ku karatun nawo kun ji, wajibi ne. Yad'una rabbahum, suna kiran ubangijinsu, suna nisantar makwantansu. Haka ainihin masu tsoron Allah suke, suna kiran ubangijinsu haufan, don tsoron azabarsa da tsoronsa shi a karan kansa ɗin ma, waɗaman, don kwaɗayin rahamarsa. Yasa da daddaren nan tsakar dare za su tayi su yi ta sujjadu, su yi ta ibada, suna ɗaga hannu suna Allah muna tsoron rahama, muna ƙaunar rahamaka ka ba mu. An gane, narju rahamataka wa nakhafu azabaka. Zai dai ta gaya wa Allah duk dare haka suke, kalan suke bacci. Me suke yi? Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Haka ake so ka ringa bautawa Allah, ka ringa kiran Allah. An gane, kana mai tsoronsa, kana mai kuma kwaɗayin rahamarsa, kana mai tsoron azabarsa. Tsoronsa daban a karan kansa, shi Ubangiji ya cancanta a ji tsoronsa, dan yana da girma da ɗaukaka da buwayar da ya cancanta a ji tsoronsa. Ana fata an gane ko? Kamar yadda kake shayin wani wanda saboda shugabanka ne, an gane, babba ne a gare ka, irin wannan shayin ko irin wannan tsoron ana yawa Allah shi. Sannan ana tsoron Allah don tsoron azabar sama. Da Allah ana ganewa? Ɗama'an, kwaɗai, ƙauna, an gane, ƙaunar rahamarsa, ƙaunar tausayinsa, ƙaunar aljannarsa. Malam ya ce unzur, kalli mana, ila jimalin ta'bir alqur'ani, zuwa kyan bayani na alqur'ani, yadda Allah yake yin sa. Kaifa abbara bit tajafi, inda ya bayani da kalmar tajafi, allazi yadullu ala an-nufur wal ibtiadi, wanda yake nuna guduwa da nisantuwa. Summa kuma me? Summa asnadahu, sannan ya raba wannan fi'ilin ilal junubi, zuwa haƙarƙari, mubasharatan, kai tsaye, duna ashabiha, ba tare da 'yan uwanta ba. Wa ka'annaha min kasarati ma awwadat, saboda me? Saboda Duk shauran jikinka ina ne inda ya fi sabawa da kwanciya? Ai haƙarƙarinka. To kai ka ce saboda yawan sabawa ala ƙillatin naumi, akan ƙarancin bacci, wa tarkil firashi, da barin shimfiɗa, asbahat, sai Allah ya amfani da kalmar tajafi don ya nuna haƙarƙarinka har ya zama tanfiru minhu, tana gudun shimfiɗar, wata jufuhu, tana ainihin nisanta shimfiɗar, in ƙiyadan wa atiyadan, dan jawwa dan sabawa. Ya ma sabawa haƙarƙarinsa da me? Da nisanta shimfiɗa, har haƙarƙarinsa ma baya son ya kwanta din saboda ƙarancin baccin. Shi sa Allah ya amfani da attajafi da yake nuna nisantuwa, nisantuwar da take nuna ta yau da gobe ce, ba wai so ɗaya ba ne, ba so biyu ba ne, a ko da yaushe a cikin nisantar bacci suke. Da daddare ba sa bacci malam har asuba. Ina wani har asuban ma ba zai tashi ba, an gane? Wani kuma kawai zama zai malam ta chat, sai fa ƙarfe 1 dare sannan zai kwanta, ƙarfe 2. Ai ko karatun Qur'ani ko karatun addini ba ce kai ba ya daga hankalinka ga barin tashi, ya ɗauke hankalinka ga barin tashi tsayansu ba, cewa kai ka saita. Ballantana ka zaya kana ta chat, kana ta hira, kana ta menene, sai daren ya nisa ka kwanta kai bacci, sanda za a miƙe a bautawa Allah, sanda za a kwanta sannan muttaquna, masu tsoron Allah suka miƙe su kuma. An gane? Daidai lokaci da ya fi kowane lokaci tsada, ya fi kowane lokaci daraja, ya fi kowane lokaci soyayya a wajen Allah, kai kuma a lokacin za kwanta kai ta bacci malam. Allah ya tsare mu. Malam ya ce fahazar ɗalibal ilimi, abinda yake nufi sai ya ce ya kai ɗalibin ilimi ka kiyayi annauma, bacci, domin fa sihamun naumi, kaga kibbau, siham kibiya kenan, sahamu ƙwaya ɗaya, sihamu kibbau, kaga kibban bacci, qatilaton lil majdi wal ula, an gane ko wal ala'i, lil majdi wal ala'i, tana kashe ɗaukaka, an gane, da buwaya. Malam ba za ka taɓa samun ɗaukaka ban dai kana bacci da daddare. Kowane ɓangare na ɗaukaka Allah in baccin ka yau ita ba za ka samu ba. Qadiyatun, malam ita ka san ainihin wannan baccin yana me, yana wannan masin, wannan kibban na bacci, qadiyatun bil khusrani, suna kashe mutum, an gane, bil khusranin tabewa, wala bala'in da bala'i. Wal majadu wan nawmu, ɗaukaka da bacci, la yatami'ani, ba sa haɗuwa. Magana tarihin magabata da suka gabata, masu neman duniya ma za su ce ma ba su taɓa bacci ba, kuma Allah suke gawa kawai ya ba su duniya. Allah, akwai wani mutum da ya taɓa gaya mun, ya ce fitilarsa wannan fitila da kullum irin a ci balbal, an gane, ya ce bai taɓa yin lubu da ita ba da daddare saboda ibada, saboda yana son a yi masa sarauta, kuma yadda aka yi masa, sannan ya ce ya ƙyale ta. To kuma ita ma ɗin idan an baka mulkin baka bacci don za su jefe ka, zai zina za su jefe ka. To ita ma sai ka zage dantse kuma in baka bayan za ku ƙwace mulkin. Malam layi ta mi'ani, kana ji, neman ɗaukaka da bacci ba su haɗuwa, Allah ba su haɗuwa. Wala ya qawa ahaduhuma illa bi dha'fi al-akhar, ɗaya baya rinjaya ɗaya sai lallai ɗaya ya fi ƙarfin ɗaya. In kana neman ɗaukaka ko to sai ka mai sai ka haƙura da bacci. In baka neman ɗaukaka to sai bacci ya rinjaye ka, shi kenan ka rasa ɗaukaka. Shine ka'ida. Ya ce kai wa ma sana ƙaular shayar, faɗin nan na mawaƙi ya yi kyan gaske, kyau na ban mamaki. Ana sha gaya muku kalmar ma a hasana ta'ajjubi ne a nan. Kai kyan wannan baiti malam, kyansa yana na ban mamaki ne malam. Shine wa ma a hasana ƙaular sha'iri, kai faɗin nan na mawaƙi yana da kyau, kyan nan nasa ma na ban mamaki, da yake cewa bi qadar likaddi tuktasabul ma'ali wa man talaba al-ula sahiral layali wa man rama al-ula min ghairi kaddin qada al-umra fi talabil muhali tarumu al-izza thumma tanamu laylan yaghusu al-bahra man talaba al-lali. An gane tun a ainihin mai ta'alimul muta'allim ba karanta wannan baitutukan. Duk wanda ya ta'alimul muta'allim ya karanta baitutukan nan malam, dan zai zaburar da kai malam. Bi qadari likaddi tuktasabul ma'ali, sai ka koma ka ce tuktasabul ma'ali, ana samun ɗaukaka, ana neman ɗaukaka ne. An gane, bi qadari likaddi, gwargwadon wahalarka. Ana samun ɗaukaka gwargwadon wahala. Iya wahalarka iya ɗaukakarka, iya kuɗinka iya shagalinka.
Ba gaske cewa ba, wa man ɗalabal ula, wanda duk yake neman ɗaukaka, malam ya ce sahirar layali, ya hora dare, ma'ana ya ƙi bacci. Kalmar saharu rashin bacci kenan. An gane, rashin bacci shine saharu. Saharu, sahirar layali, ya hora dare. Kowace irin ɗaukaka ke neman Allah zaka samu, ta addini ce ko ta duniya ce ko ta lahira ce, sai an hora dare malam ake samunta. Wa man ramal ula, wanda ya nemi ɗaukaka min gairi kaddin, wai ba wahala, ba tare da ya sha wahala ba, malam adha al'umra, ya tozartar da shekarunsa a banza, fi ɗalabil muhalin, cikin neman abin da ba zai yiwu ba. Al-muhal, abin da ba zai yiwu ba. Malam ya ce ya wula, ya tozartar da kansa, wahala kake sha kawai, kai ta bacci, ta bacci, ka ce kana neman ɗaukaka, kana wahalar da kanka ne, kana tozartar da shekarunka ne da rayuwarka cikin neman abin da ba zai yiwu ba. Tarumul izza, kana neman ɗaukaka, sun mata namu lailan, sannan ka ringa bacci da daddare. To ai ya gusul bara man ɗalaban layali, duk wanda yake neman gwalagwalai sai ya yi nutso ƙarƙashin ƙasa. Ka san ko ya shiga haɗari ƙarƙashin ruwa fa. Har yau har gobe ba a samun lu'ulu'i a sama, ba a samun gwalagwalai a sama. An gane, a tsakiyar ruwa ba a samu, sai in ruwan irin ruwan baharu, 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 baharul maliya, teku, Allah ya ka nutsa ƙasa. In ka nutsa ƙasar nan sai ka ji an ce ka yi tafiyar kilomita kaza a ruwa, wanda daga nan wataƙila in ka gama da shakki nan ƙato ya cinye ka. An gane, masifu da bala'i suna nan ƙarƙashin ruwan nan malam. In ka ci sa'a kuma shikenan, a nan Allah ya ajiye shi dan mai dan ba abun wasa ba ne, mai daraja ne. Ko ba gani ba, mai daraja ne malam. An gane da kyau ko? Mai daraja ne malam. Duk abu mai daraja ba za a bar shi haka saka kaka ba. A can din ma an kaje sai ka fasa wani ƙwanso tukun kake ganin sa. Duwatsu ne da waɗansu abubuwa ake ɗaukowa, sannan su hayo saman, in sun hayo saman a ringa farfasawa, sannan a gan shi a ciki. An gane, sai ga gwalagwalan nan malam. A ga fas, aka fasa, a buɗe malam, sai ga gwalagwalai, sai su ɗebo, shi kenan sai su yo sama. Shi ne ya gana sai da shi da daraja. To in baka iya ruwa ba, ka mutuwa za ka ko ba za ka mutu ba? Kai wanda ya iya ruwa na ƙarshe ma a iya ruwan, ko ba haka ba ne ko? Kuma mara shayi, mara tsoro na ƙarshe, kuma haɗari ne, zai iya dacewa, zai iya mutuwa. Na fata an gane. Eh, to shi sa daman an gane duk wani irin waɗannan abubuwan kana son ka same su sai ka sha wahala. Wala yastajriyannaka shaytanu ayyuhal muta'allimu, ya kai mai neman ilimi na addinin Allah, kada shaydan ya ainihin me, ya ainihin ruɗe ka, ya cutar da kai, ya ruɗe ka. Fa yubaddi'anna bika, ya dakusar da kai, ani talabi, daga neman ilimi. Ta wace hanya zai dakusar da kai? Bi da'awa zihabi arbabihi, da da'awar a yanzu masu neman, masu ilimi a babu. Yanzu ina zan je nemi ilimin ma, abin da a garin ma ba malaman, ƙarya kake, suna nan tsantsa masu tsoron Allah suna nan, wallahi baka nema ba ne. Ai masu ilimi yanzu babu, ni ma yanzu me zan je nemi ilimi, ina zan samar? A ka yawata ka gani. Man lam takul lahu rihla lam takul lahu ruhala. Wanda bai yawon neman ilimi ba, wallahi ba za a zo a nemi ilimi a wajensa ba. Ka yawata duniya ka gani mana, ka je ka tadda malamai malam kangaram suna nan, ka ce ai masu ilimi babu su yanzu, a akwai su. Kai, an gane, faƙullahu, ga yawa shaidan in ya cusa ma wannan rudin, ce ne da shi man sara alal darbi, duk wanda ya hau kan hanya ɗoɗar, wasala insha Allahu, zai kai ila haithu wasala sabiquna, inda magabatan mu suka kai. Kai ma zage dantse, la ka ji labarin magabatan mu sun yi ilimi ko? Wallahi kai ma an kawo hanyar tafarkin su da shawarwarin da suka bayar da hanyar da suka bi ta neman ilimin nan zaka samu. Da ko irin wannan littafin na tarihi, akwai wani littafi sunansa Sabarul Ulama ya ala Talabil Ilmi. An gane ko? Eh, Sabarul Ulama ya ala Talabil Ilmi, sabaruhum ala shada'id, kai, Sabarul Ulama ya ala shada'idi, an gane, wal balaya wal masaibi fi talabil ilmi, na Abu Ghudda. Ni ma photocopy sa ne, ban taɓa ganin littafin a garin nan ba. Kana ta ka ga irin wahalhalun da suka sha da bala'an da suka sha. An gane, sun dira gari Imam Ahmad da shi da Shaqiqu Balahi, ɗalibin ainihin wato Abdullahi dan Mas'udi ne. Suka dira garin nan ba su da abincin da za su ci, gayi suna jin yunwa. Kuma ka'idar ɗalibin ilimin hadisi baya bara, dan kai bara ka wulaƙanta. Sai a ce, ah, yanzu fa ya rawaito hadisin Annabi, bara yake. Garin baran nan watakila abinci zaka bashi ma ya faɗi hadisin na ƙarya. Su ba sa wulaƙanta kansu. Wannan zai gaban sarki ko su je wani gidan mai kuɗi su ce mu ɗaliban ilimi ne, mun zo muna son a ba mu abinci, wallahi ba sa yi. Me suka yi? A daren suka nufi kawai An gane, wani wajen masu aikatau suka samu wani, suka ce da Allah akwai aikatau, aikatau muke nema na yin noma, ko noma ne a ba mu, mu a daren nan za mu nome gonar nan in Allah ya hore. Sai dai su nemi aikatau a ba su aikin nan, an gane da kyau ko, su rinka same su yi a biya su, amma ba su je su yi bara ba. Suka nemi aikatau. A daren aka ba su gona kuwa, aka ce za su nome ta akan kuɗi kaza. To shine a kawo kuɗin nan a ba su, ko kuma a ƙi ba su ma yadda suka yi daga aka wayi gari sannan aka ba su kuɗin. To aka suka yi ta noman nan. Shaƙiƙu ya ce, a Imam Ahmad, gonan nan watakila ta kafiri ce, bai taɓa sallah a cikinta ba, ita sallah ne in yi noman nan saboda mu ribata mun yi bautar Allah inda ba a sallah. Allah haka suke saboda ilimin addini wala. Shikenan ya ta sallah, sannan da ya gaji shi kuma sai ya kama, shi ma ya kama noman, shi ma ya ta sallah har suka wayi gari. Sai Allah ya saka albarka a cikin abin. Kafin safiya sun nome ta, kawo kuɗin su a ba su, sannan su ɗora gaba. Haka suke yi. Malam, ka karanta abin zai baka mamaki, za ka ƙara juriya, ka kai me kake yi ma. Malam, mu wani wahala muka sha ma, sai nake unguwannin ku ake bin ku ake ba ku karatun, ko ba haka ba ne? Ina kuka je? Wace wahala kuka sha? Amma kun ki zuwa, ba kwa yi, ba kwa bita. Allah ya tsare mana. Kada shaidan ya ruɗe ka malam. An gane? A'a, ce ne da shi kullum man sara ala darbi, duk wanda ya hau kan hanya, wa akhadha bil asbabi, ya kuma riki sababi, wa a'adda al uddata, ya tanadi kimtsi, yayi kimtsi, yayi shiri, wasta sahaba al ihlasa, an gane, ya lazamci yi dan Allah, wa tawakkula, da dogaro da Allah, halafahu tawfiqu, shine ka'ida. An gane, duk wanda ya zage dantse akan neman gaskiya da neman Allah da neman addinin Allah, halafahu tawfiqu. Ka san halafahu tawfiqu? To dacewa za ta lazamce shi, shine kalmar halafahu, halafahu tawfiqu. Duk wanda ya zage dantse yayi dan Allah, ya dogara da Allah, wallahi Allah zai ganar da shi gaskiya, zai datar da shi ya sami ilimin. Kai dai ka ɗauki sababi. Sababin menene? Akwai malam wani a gari kaza, akwai malam wani a gari kaza, na tafi neman ilimi a wajensa. Dan guzurin da Allah ya baka ɗebi, dan abin da kake da shi ɗebi, danna ka ce dan Allah ka tafi, ka dogara da Allah, ga Allah zai kama ɗauki da buɗe ta duk inda baka zato baka tsammani malam. Wa wasala, zaka ga ya kai gaci, ila haythu wasala sabiquna, inda magabata suka kai gaci. Wa zahamahum, zaka ga shi ma yayi cuɗanya da su fi darajati, wajen samun darajatul ula, darajoji madaukaka. Wannan imul muqimi, da ni'ima dawwamammiya, inda Allah ya shigar da su sai Allah ya shigar da kai kai ma. Wa kam, daman da yawa, tarakal awwal lil akhiri, ai da ba mu samu komai ba. Da yawa na farko duk bayanin da za su yi sai su dan bar wani abu su ce na ƙarshe sun karasa. Shine sai kaga abin da shi Usman dan Fodio ya zo ya bayani, sai kaga kai ka ce na farko ba su yi ba, cike gibin abin da ba su yi bayanin sa yayi ba, cike gibi yayi malam. Yanzu Abdullahi Gwandu da ya zo, Hisnul Rasini da yayi, littafi ne na sarfu, har yanzu ba aka masa ba, baiti sama da 1000 ne a ciki. A waƙe ya ce kai har mai kamu sai yawa gyara akan kalmomi na larabci. Munjid shi aka sa wannan littafin fa shine mustaqar in za ka yi doktora akan arabiya a jami'ar Azhar, sai ka haddace shi shi za a karanta. Abdullahi dan Gwandu ne, baki ne, baki ne, bahaushe ne, ko in ce bafulatani ne, baki ne, shi ya littafin. Ashe kullum mun sara ko ala darbu wasal, abin da har yanzu ba mu ga wani magabaci da yawa irin wannan littafin ba. Marwi Sadi littafi ne na Fullati, shi ɗalibin Shehu Usman dan Fodiyo ne, da yawa Lamiyatul Af'ali ta Ibn Malik. Lamiyatul Af'al Ibn Malik ne ya ta akan sarfu, ya ce bari in ma ziyadatin abin da baka kara ba, ka manta da wasu fi'ilan da baka kawo ba, ka kawo fi'ili kamar biyar biyar, 10, 17, 20, ni zan tattaro ma duk fi'ilan da suke wannan babin sai na kawo masu. Bafin latani ne ya yi ta. An gane, a shakka ya faru kuce ɗi, Allah ya ji kansa, Allah ya man rahama, shi ya masharhi littafin, ina da shi 03 ne, shi ya masharhi, dan kwanan nan ne, ba zage dantse ba ne kai, dan kwanan nan ka daina tafiya ne yasa in ka zage dantse zaka samu. Shi ne a shakka ya faru kuce ɗi. A yanzu haka yawan littafi da ni ban taba ganin irinsa ba. Dan me ya ce mar kashe gida an mansubatil asma Sunan littafin kenan, bai karasa shi ba, 01 ne, 02 ne, 01 yayi. Amma an ƙi bin diddigi a lalubo mana, saboda malam muna ƙasa ta tozartar da ilimi da wulaƙanta ilimi. Malam cewa i mansubatul asma'i guda 20 ne, haka ya ce a muƙaddimar littafinsa. Mu kuma kurin 10 muka sani, ko bakwai ma a wani jiban, abin da ka sani kenan, ko ka an ce 15, iya ilimin mu kenan. Amma malam ya faru ce cewa 20 ne, kuma zai kawo 20 ɗin ne nan sani. Har yau ina neman ga 20 ɗin nan, na rantse ma da Allah, ina ta bibiyar littattafai har Allah bai kaddara na gansu ba. Dan a sifili na farkon ina da shi, da ya kawo 10 akan na 10n nan ya tsaya, sai ya ce mu haɗa na biyu, ba na biyun har yau. Allah ya samu dace. To me dalili? A watakila in kun bi diddigi kun ce guda 10 ne, to iya bincikensu kenan. A'a, ashe a nan suka tsaya ko kuma sun bari dan na ƙarshe in ya zo ya ƙara ya ce 15 ne, sai wani na ƙarshe sai ya zo ya ƙara ya ce 20 ne, sai ya ƙwaƙwaƙulo mana. A'a, ba wai ba su san 20 ɗin ba ne. A'a, kam tarakal awwalu ailil akhiri. Haka ainihin wannan kalin maganar, haka Abdullahi Gwandu ya faɗa cikin Hisnur Rasini ma, ya ce kar ku ɗauka na farkon ba su sani ba ne, amma suna bari ne su ce wannan ƙarashin binciken, ƙarashin bayanin nan mun bawa na ƙarshe, kuma ashe in kuka zo kuka yi za ku samu. Ashe kenan ba rufe ƙofa ba ko? Kullum man sara ne ala darbu wasal, ko ba haka ba ne? Kam taraka al-awwala am ailil akhiri. Sai gashi Abdullahi Gwandu ya ƙarawa mai Munjid af'alin da bai gano su ba, tare da shi Balarabe ne wancan, shi ko wannan ɗan Kano ne, ɗan Najeriya ne zan ce kai, an gane ko babawa ne malam. Sai gashi ya makari ƙarin da a wancan babu. Dan Allah ana ganewa, shine kam tarakal awwalu lil akhiri wal ilmu baharun. Shi kuma ilimi kogi ne jama'a. Lahu awwalun, yana da farko, amma walaysa lahu akhirun, bai da ƙarshe. Tekun Baharul Maliya bai da ƙarshe malam. Dan yanzu gabas ake bi, baka saka ake saka ce yana ƙarshen sa ba. Allah ba za a ƙarshen Baharul Muhit ba a ganin ƙarshen sa, sai dai gabas ake bi. An gane ko? To innamal ilmu, innamal ilmu, ka gane? Yace baharun al ilmu, innamal ilmu ko baharun amiqun baharu ba mai amiqun menene? Eh, al ilmu menene? Baharun ko amiqun baharuhu ko innamal ilmu. Aga na manta baitin yake fattake min kulli fannin ahsana kawai. An gane? Amiqun baharahu, ilimi malam koginsa yana da zurfi, shine bayi da ƙarshe. Kai dai fattake min kulli fannin ahsanahu, kowane ɓangare na ilimi ka je ka nemi mafi kyan wannan ɓangaren kawai ka koya, amma kar ka ce a ilimin sai na ƙarshen sa. Haka ake yi, shine ya zama kowane ilimi zaka yi tsoma baki a kai. Wama kubitat shayatinul insu wal jinni, ba a taɓa fatattaka kubita. In an ce kubita, ragargazawa kenan. Kamar yanzu ka ce azil azil da Mutanabbi yake faɗe, ya ce azil hasadal husada anni, sai ya ce bi kaftihim. Kaji inda kabut yake. Wa ma kubita isa ka ce ko karanta waƙoƙi, ko karanta waƙoƙi, watakila waɗannan kalmomin za su taimaka muku. Duk littafin da ka zo kana karatu sai gaba ta kalmar za ta gagare ka gaji. Azil kabatal husadi, ya ce anni bi kaftihim, ya ce domin fa anta allazi sayyartahum li husada. In ji Mutanabbi malam ya gamu da bala'i a wajen ainihin mahasada na maƙiyansa da suke mar hasada akan Saifud Daula. Saifud Daula yana ƙaunarsa na ƙarshe malam, kuma duk mawaƙansa ba wanda ya mawaƙa irinsa. Amma ka san Allah, sai da suka raba shi da shi, sai da suka raba shi da Saifud Daula. To shine a wani ban yake cewa azil hasadal husadi, ka ga masu min hasada, ina son ka gusar da hasanan nan da suke min. Ta wace hanya? Bi kaftihim, ina son a lallasa mun su, ai mun fata fata da su. Domin me? Domin fa anta allazi sayyartahum li husada, domin kai ne kasa suke min hasadar ai. To tunda kai ne sababin yi min hasada, ina son kai min maganin su. Amma ka san dalilin rabonsa da shi? A gabansa aka zo aka daddalla min mari. Sai Fidaula ya kasa ɗaukan mataki. Tun daga nan ya rabu da shi, ya ce na rabu da kai har abada. Ya asarar mawaƙi janu gangariya. Aka daddalla wa masoyinka mai mawaka mari, ai ka ɗau mataki ka ce a kai shi kurkuku a ɗaure min shi.
Yasa yake cewa azil hasadul husadi anni bi kaftihim fa anta allazi sayyartahum li husada. Yasa wani sa'in nakan markaɗe ta in yi addu'a ni ma in gaya wa Allah, in ce Allah kai buji buji da makiyana, domin dan kai suke ƙiyayya gare ni. Ni ma fa anta allazi sayyartahum li husada, ko ba haka ba ne? Ya Allah kai mana maganin makiya addinin Allah. Allah kai mana maganin makiya ainihin sunnar annabi. Kai mana maganin waɗanda suke ƙiyayyar mu don muna bayani ga sunnar annabinka. Ya Allah muna roƙonka kai fata-fata da su, kai buji-buji da su, kai kaca-kaca da su ya Allah. Ka rugurguza taron su don girmanka da rahamarka, domin dan kai suke mana gaba, dan kai suke gaba da mu. Allah dan kai suke ainihin ƙoƙarin su ga sun ci mutuncin mu. Allah kar ka ƙyale su su ci mutuncin mu. Allah muna son ka ci mutuncin su, kai fata-fata da su. Ni ma haka nake cewa a wajen wancan malamin na koya, a wajen mutanen biyu na koya. Domin wa anta allazi sayyartahum lana hussada. Allah kai fata-fata da su. To mala, shedanin mutane ga karatun na dawo ma da shi. Wa ma kubita shayadinul insu wal jinni, ba a taɓa fatattaka shedanin mutane ba da shedanin aljanu. Bi misli izdiyadil muslimi, da irin kwatankwacin musulmi ya rinka zuwa yana ƙaro min ilimi ilimi bi umuri dinihi, ilimin na me, na al'amarin addininsa, allazi huwa ismatun lahu, wanda wannan ilimin na addinin Allah shine garkuwa gare shi, min zalali, daga tuba-tubai, wa amanun lahu, shine aminci gare shi, min al-khalali, daga lalacewa, wa saddun mani'un, katanga ce da ake yi, katuwar katanga mai hana mai kunzumin amama jahafil shubahati, da za ta ainihin tsare ka kada shubuhoyi su rinka shigowa, su rinka shigowa addininka. Almutadaffiqu, mai ambaliya, almutadaffiqu kenan. Wasailu shahawati, kaga wannan ilimin na addinin Allah, wallahi malam shine yake tsare ka daga ainihin dam, ruwa, ruwa na shahawa, al'arimin na dam. Ka san ruwan dam ya fi kowanne, dan an tattare shi ne waje guda, to ana barke shi ko me yake yi? Asara yake yi, hallaka yake yi. Tilka waɗannan shubuhohin, waɗannan rikicin, waɗanda ya ba'athu daular islami da makiya addinin musulunci ne suke tsakuro su, suke tunkudo su alal musulmi na ga musulmai. To ta ina za mu kare wannan wato ƙaton dama-daman, an gane, na shubuhohi, na ƙarya da ƙarerai da ake ƙoƙarin cuso shi addinin musulunci? Sai ta hanyar ilimi. Wallahi kuna ƙara yin ilimi. Kaga yayi daidai da wannan rayuwar tamu yanzu. Gashi ne yanzu da ake ba a ilimi malam, ana cikin rudani, ana cikin rikici. Yau al'ummar musulmai sun ƙi su je su yi karatun addinin Allah gangariya. An gane ko? Ya sa yanzu wa tsirari ne, tsirari ne masu karatun addinin Allah. Wancan kunzumin na shubuhatu, shubaha kawai, a jefa shubaha addinin musulunci yau ta shiga zuciyarsa, ta mamaye zuciyarsu. An gane, suna kallon mai ƙaunar annabi shine makiyin annabi a yau. Yau ana kallon makiyin annabi shine masoyin annabi. Ba wani abu ne yake haifar da wannan jirkitin illa jahilci. Na rantse da Allah, illa jahilci da rashin karatu na hakika. Har a ringa ganin wane, an gane, ya ci mutuncin annabi, ya yi kata-kata da annabi, amma shine masoyin annabi. Wanda ke ƙoƙarin kare martabar Allah da martabar annabi shine makiyin annabi. Wallahi ba wani abu ne wallahi illa jahilci, saboda rashin sanin addinin Allah, wanda kuma daman gashi muna ciki. Shine abin da malai yake gaya ma, kana son kai fata-fata da makiya addinin Allah, makiya addinin Allah, shedanu na mutane da aljanu, makiya addinin Allah, ku tafi ku nemi ilimi na addini, ku zama kullum a cikin ƙarin ilimi na addini kuke. Yanzu haka kawai zaka ji an ɗauka da molanka, da molanka kawai zai ce ma wani ai kafiri ne kawai, makiyin addini ne, kuma shi ba abin da ya sani dangane da addinin Allah. Bakin jahili ne, kuma bakin makiyin annabi Muhammad, na rantse da Allah, domin duk abin da aka ce annabi yayi baya yi. Wani sa'in ma cewa zai mu ba za mu yi ba, amma kuma zai ce ma wani shine makiyin addinin, makiyin Allah, makiyin annabi. Kaga ai akwai alama mala na raunin addini, akwai alama na rashin sanin addinin Allah. Shi fa muka tsinci kanmu a yau. Malam ya ce dan me liyalbisu alaihim dinahum, wannan makiya addinin Allah dan su lalata muku addini ne. Wai busu du alaihim amra duniyahum, kai hatta lamarin duniya kuma su lalata muku ita. Kai wa hasatan, ya ce ballantana ma min tilkal ayyamin lati, waɗannan kwanukan namu, waɗannan kwanukan namu, allati mallaka Allahu fiha zimamal umuri, da Allah madaukakin sarki ya mallaka musu Yanzu kafiran nan Allah ya mallaka musu zimamul umur, su suke jagoranci a duniya. Wa kasurat fiha al-mughriyatu, ya ce ballantana ma irin wannan zamanin da hanyoyin hallaka suka yawaita, hanyoyin rudi da ruɗaka gabarin addinin Allah suka yawaita a yanzu. Da me za mu yi maganin su? Sai da ilimi na addini, sai da ƙarin karatu na addinin Allah. Wasa hula isaluha, kuma waɗannan abubuwan na cusa na lalata addini, an gane ko, da me, da ainihin hallaka mutane, abu ne mai sauƙi isar da su ila a ƙasar ardi, zuwa ƙarshen ƙasa a duniya, ila a ƙasa kai zuwa ƙarshen faɗin duniya. Ta wace hanya? Abara wasa'il tawasuli allati gazatil alam, ta hanyar intanet kawai, ta hanyar waɗannan hanyoyin na me, na social media. Yanzu yanzu nan duk abin da ake so a kai sako ta nan ne, wanda yanzu ta yaƙi duniyar ma gaba ɗaya. Social media ɗin nan, intanet ɗin nan, harkokin wasa'il tawasul ɗin nan, malam, yanzu ta nan yanzu za a rugurguza muku addini, kuma an rugurguza. Na rantse da Allah, mafi yawan mu fanko ne. Allah, wallahi mafi yawan musulman yanzu wallahi duk fanko ne. Na rantse muku da girman Allah, kawai kallon su haka kamar musulmi, amma wallahi duk fanko ne. An gama da su, an rarake. Shine kamar ainihin shirin ɓaci ba. Allah ka san maka muke, domin da an magana tauhidi zaka san shirin ɓaci ba ne, ba abin da ya sani a janibin tauhidi. To kuma irinsu yanzu waɗannan masu da'awar, masu ƙoƙarin ainihin wato me, an gane, cin duniya da addini, cin duniya da soyayyar annabi wai, an gane. To irin waɗannan fankwayen suke samu yanzu su sa a gaban su su rude su, saboda me? Kasuwar soyayya su gani suke kamar taruwar jama'a a wajen mu, an gane, kamar wani arziki ne. Mu fafutukan mu mu tara wa annabi jama'a, ba mu tara wa kanmu ba, kaji. Mu tara wa addinin Allah jama'a, annabi mu tara ma jama'a. Su gani suke kamar muna kwashe musu jama'a ne, kamar muna kwashe musu arzikinsu. Za su wayi gari ba su da kowa, shine su shiga su fita su kwanta su yi ta tunani yaya za a cusa ƙiyayyar mu wai a cikin zukatan jama'a. Ka isa? Allah ne mai cusa ƙiyayya, kaji. Allah ne mai cusa ƙiyayya, amma ba kai ba. Duk hanyar da zaka bi baka isa ba wallahi. Shine fa kawai wallahi. Shine in sun zauna kullum wace magana za a gaya musu, irin abin da Sheikh Malam Jafar yake faɗi kenan kawai. A gaya musu ba sa ƙauna annabi, amma a gaya musu mana kaga waɗannan mutanen ba sa ƙaunar shehunanku. Shine fa kawai. Kaga dan Allah ya ɗan ba sauƙi sauƙi. Idan ƙaunar shehu ne ma muna yi kawai, duk wanda ya bi Allah ne ba mu, duk wanda ya bar Allah ne ba ruwanmu da shi. Amma duk wani shehi, ba shehi ba aka ce, amma muna ƙaunar shehu ne, an gane ko, domin su ne manya-manyan malamanmu, wallahi muna ƙaunar su. A duk shehin da ya ɓauce ya kauce wa addinin Allah ne ba ruwanmu da shi, ba ma bin sa. Domin abin da muka yarda da shi, duk wani malami ɗan dakon shari'a ne, ba a gaba yake ba, annabi yana baya. Mu abin da muka yarda kenan. Sai dai ya zama annabi yana gaba, shi kuma yana baya, yayi wa annabi dako kenan. Kaga zai isar da inda annabi ya tsaya, inda ya ce a isar. Shine bambancin mu. Amma ba ka ɗau annabi ka mai da shi baya ba, ka ɗau ɗan dako ka sa shi a gaba, shine abin da ba ma yi, kuma shine ƙa'ida. Kuma duk ɗan dakon da yake ɗan arziki ne ba a sa shi a gaba, a baya ake sa shi. In ga an sa ɗan dako a gaba, ana yi zargi ne, kana tsammanin ba zai kai inda ya kamata ba, shine ya ga sa shi a gaba saboda duniya ta lalace. Ba a gaba muke sa su ba yanzu, saboda kare ya kwana kawai sai da kawai ga gaba ya nan yayi baya. Da Allah, ko ba haka ba ne? Duk ɗan dakon arziki a baya muke sa shi a da, ka gane? To mu mun yadda mu 'yan dakon shari'a ne, to za ka bi ko annabi ne, ɗa ne ɗa ne, inda ya ce ajiye min ajiye, an gane, a ba mu tukucin ma ce bismillah biyar ta watan. A ranar alkiyama duk wanda ya ɗau dakan shari'ar annabi yadda take ya kai ta zuwa ga Allah, a ranar alkiyama ya fi kowa daraja wallahi. Annabi ya ce biyar ta watan za ka gan sa gaba, su ne yan me ayan ciya kushin ta fasin da ake cewa executive, ta babbar kujera, wallahi a nan malamai suke. To ka kai ta yadda ya kamata, amma kana kaucewa, ɗora son ranka, ka ɗora son zuciyarka, an gane, kai ka tunaninka haka zaka samu wani abu, wallahi ba za ka samu ba a duniyar, ballantana a lahira. A lahirar annabi ko rakka zai. To wannan shine kawai bambancin mu da su. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Waɗannan malam sun cutar da mu. Malam ya ce yadda social media nan ta ko'ina yanzu sai suke so su Allah mutane, dan Allah ba ku karatu ya za'i ku kare kanku daga waɗannan wasa'ilu ɗin na ɓanna da ainihin rikitar da addini, a soka abubuwan da zai lalata ma addini. In baka da ilimi ya zai kawai?
Yanzu ma an baka da ilimin shine duk abin da aka ce ma ya ka yadda. Amma da kana zuwa kana karatu kana leƙawa, kai ma ka yadda ka yi larabcin nan, ka yadda ka karanta Qur'ani, ka ɗauko hadisai na magabata kana bi kana karanta, wallahi za ka waye, za ka zama waye a addini mala, za ka fahimci addini kai ma dama da kai. Wa sabahat fitnatan, kaga waɗannan social media ɗin, mala ya ce sun zama fitina, la asuma minha, ba wanda ya sa ya tsaru daga wannan fitinar illallah, wallahi sai Allah shine kadai mai kare ka. Fahiya wa in azuma nafa'uha, mala ya ce ko da tana da amfani, ko kuna ganin hanyoyi ne na amfani ko, to faqad azuma bala'uha, bala'in ta yana da yawa kuma. Dan yanzu duk mun ji ana amfanuwa. Dan yanzu kaga dama yanzu zaka yi amfani da ita kai mai da mu muna amfani da ita wajen isar da saƙon Allah. Suna nan malamai ta hanyar ta yanzu kana shiga ga ma shi yanzu dai karatun nan da nake duk duniya kaga ji an ji shi, duk duniya yana kaiwa malam kaji. To kaga mu abin da muke kina, amma ba za mu yi ƙoƙarin yaɗa sharri a ji a duniya ba. Kaga shine to ka gani, amma dai bala'inta yana da yawa, kuma bala'inta yanzu yana fin yafi ƙarfin amfaninta. Sai ya ce wallahu almusta'anu, sai dai mu haɗa ta da Allah, mu ce Allah ya taimake mu. Summa yahtimu rahimahullahu hadhihi almaqtu'a, sai malam ya rufe waɗannan baituttuka da ya yanko bi kaulihi da faɗin sa, wa jamalul ilmi islahul amal. Yace kaga kyan ilimi aiki da shi, kai aiki na gari. Duk inda za a ce kana da ilimi mai kyau, to Allah da zama kana aiki mai kyau, alama kana da ilimi mai kyau kenan. Fala yakunu ilmun nafi'un, kaji ba, ba za a taba samun ilimi mai amfani ba illa iza a samara amalan salihan, sai ya ba da 'ya'yan itaciya na aiki na gari. Shine alamar ilimi mai kyau ne. Ilimi mai amfani, dan ilimi kala biyu ne. Akwai ilmun nafi'un, shine ilmul qur'an wal sunnati, shine ilimin alqur'ani da ilimin hadisan annabi, ka karanta su har yau za ga yana da amfani. Ilimi mara amfani wanda ba qur'ani ba hadisi ba, za ga mutum ya bata kuwa. Gashi nan kuma muna gani suna ta make make, sun zama hayara mala, an gane, suna ta make make mala. A ce yau gobe su warware, kaga sun fada sun ce kaza, aiko ya kamata a yi kaza. Kaji ana cewa kawo nasi yana ya kamata a yi kaza. Ana buƙatar ka ce alƙur'ani Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai ga abin da suka fahimta, sai kuma kana aiko ya kamata a yi kaza, ai da aiko cancanta ya kamata a yi kaza. Molanka kawai mala. Fa ilmun bila amalin, kaga ilimi ba aiki da shi, ka shajarin, kamar itatuwa ne, bila samarin, kayan itaciya. Dan ta Allah tana da amfani? Ba ka sabai take da amfani ba, dan sai dai a cire itacenta. Wani sa mata kai Allah an gaji da itacen nan da Allah sare ta, waje kai ku to da icenta, ko ba haka ake ba? Saboda mu taba amfanar ta ba. Dan haka ku kiyaye da kyau ya ku bayin Allah, ku nemi ilimi mai amfani, shine zai ba ku amfani. Wani amfani zai ba ku, za ku yi aiki na gari. Amma ilimi mara amfani ba zai taɓa yin sare maka aiki na gari ba. An gane? Eh, banda ɓanna ba abin da mutum zai ringa yi. Ala ayi halin a nan za mu iya tsayawa ko sai yanzu ya gama ma da manonin baituttukan nan, yanzu zai shiga janibus suluki wal akhlaqi, sannan aran fensirinka idan Allah ya kaddara mana. Amin da rahamarsa. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Wa alaikum assalam.
Kamar yanzu za ka ga kamar inda kai bayanin nan, za a ga wani bai zuwa makaranta kuma bai saurara ba. Amma kuma zai je samu wani wanda ya fi shi surutu. Sai ya zo kai kuma ya ce wai zai turo maka wani tambayar da ɗan yara islamiyya duk ka gama da su.
Sai ma wannan tambayar wai.
Sai ma tambayar wai wani ne ya tambaye shi yana so zai ba shi amsa.
Haka ka ce ka tafi makaranta. Kai ma kawai irin wannan ce ka tafi makaranta. Tunda kana so zaka ba shi amsa, na rantsa da Allah ba zan ba shi amsa ba. Sai in ce ai ba ainihin na sha wahala na samu wannan karatun nawa. Kai ma yanzu ka tafi makaranta mana.
Ɗan yanzu yanzu nake.
Wai dan yanzu yanzu nake so ka ban amsa, ka ji daƙiƙi. Ya ƙi ya je ya sha wahala ya koyi karatu. Wani mai surutu yana neman ya ƙure shi, ya shigo mar da shubaha. To ka tafi kai ka'in da na'in ka je kai karatun. Da kana zuwa makaranta kai ya shigo ma da shubahar ma. Daga sanda ya zo ma da shubahar ma, tunda kana zuwa kana sana, daga nan zaka kaɗar da ita. Ba sai sa aka ce ku nemi ilimin ba. Aka ce ba abin da yake bakanta wa shaidanu da aljanu makiya addinin Allah irin su ga kuna ilimi. Inda kuka ilimin addini kun gama da su. Kuma har yau har gobe abin da yake bakanta musu rai kenan. Aka rasa kuma an rasa yadda za a yi da mu, kuma ba yadda za a yi da mu. Na rantse ma da Allah haka za mu ci gaba da wayar da kan mutane akan addinin Allah gangariya. An gane, akan biyayya ta annabi gangariya. An gane ko? Eh, har Allah ya kaddara mu rasu, kuma Allah ba zai bari ba, dorawa zai. Dan ya ce la tazalu da'ifatu, ka daina wahalar da kanka ila yawmil qiyama. Ya ce wallahi tsirari ne, ko yau ka duba tsirari ne mu. La tazalu da'ifatun, wannan tanwinin na tasharifi ne da kuma tsiraici da tsirari ne.
Na ɗaukaka ne da 'yan kaɗan ne, amma za su bawaye ku a duniya, za su isar da duk yawanku. Ƙwaya ɗaya shi kaɗai zai ishe ku ya gaya muku addinin Allah. Allah baya rasa duniya da ita, kana ji, har a tashi kiyama. Sai ran da aka kashe shi nan gobe ko za ta tashi kiyama. Na rantse da Allah, ba a wofatar da duniya da ko da ƙwaya ɗaya ne wanda zai kira zuwa ga addinin Allah gangariya. Allah mun gode maka da yawa. Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ka yafe mana, Allah ka jibanci lamarinmu. Akwai bawan Allah nan, dan uwa yar wasa ta rasu, Allah ya ji kanta. Wata kaka ce a wajen gago ko uwa ce a wajen Malam Musa, a nemi mata addu'a, Allah ya yafe. Sannan akwai Alhaji ya mun bayanin akwai wani bayin Allah ko wani bawan Allah da kullum sun kawo ruwa masallacin nan. Abun a gode ne, abun a yi musu addu'a, Allah ya sa. Ya ce ba sa gajiya, to kuma sun ɗau fiyayyar ibada. Dan an tambaya Annabi ayyul amali afdalu, ya ce saqayul ma'i. Daga cikin ayyuka na alkhairi wanne ya fi? Annabi ya ce shayar da ruwa. Saqayul ma'i yana daga cikin fiyayyen aiki. Wani ya zo ya ce ya Rasulullahi, babata ta rasu, ina son mata wani aiki fiyayye. Ya ce je ka haƙa mata rijiya, ka je ka rinka shayar da mutane ruwa. Gaskiya sun rabauta mutanen nan, mune musu fatan alkhairi, Allah ya ba su lada mai yawa, Allah ya tabbatar da su. Shayar da ruwa alheri ne mai yawa. Allah to malam yanzu yake gaya mun kullum ruwan da kuke gani take kawo a leda, a leda su suke ta kawowa, kuma wuni guda ana ta kawo ana ta shayar da mutane. Wannan abu ne mai kyau, Allah ya yaba arzikin su, Allah ya kara masa alheri da albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ka yafe mana, ka gafarta mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya gafarta wa matayenmu da yayayenmu. Allah ka kwarara wa matayenmu da yayayenmu albarka. Allah ka kwarara mana albarka. Allah ka kwarara mana albarka. Allah ka tafiyar da damuwarmu. Allah ka tafiyar da damuwarmu. Allah maƙiya addininka, maƙiya sunnar annabinka, maƙiya annabinka, ya Allah kai maganin su a duk inda suke. Allah kai kaca kaca da su, Allah kai fata fata da su. Duk wani maƙiyin annabi Allah kai maganin sa, Allah kai fata fata da shi dan alfarmar rahamarka. Allah kai fata fata da shi dan alfarmar rahamarka. Allah kai fata fata da shi dan alfarmar rahamarka. Allah ka sa mu ga ƙarshen sa, mu ga bayan sa dan alfarmar rahamarka. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.